Shan tabar vape da makamantansu abu ne mai matuƙar illa ga jikin ɗan adam. Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta fitar da rahoto inda aka gano cewa shan tabar vape na haifar da cututtuka da dama a jikin ɗan adam, musamman ma ga mata. Rahoton ya ba da haske game da alaƙar shan wannan tabar ta vape ga cutar kansa, rashin lafiyar taɓuwar hankali, zubar jini da zubewar ciki ga mata. Wannan rahoto ya zo ne a daidai lokacin da yawan yin amfani da tabar vape ke yawaita a ƙasashe da dama, musamman a tsakanin matasa. Tabar vape ɗin nan tana haifar da cututtuka kamar rashin lafiyar taɓuwar hankali, ciwon daji na baki da maƙogwaro da huhu. Tana haifar da zubar jini da ciki ga mata. Sannan tana rufe ƙofofin gudanar da jini a ƙwaƙwalwa, wanda kan iya jawo stroke. Akan wannan ne muka tuntuɓi Dr. Haruna Yaƙub, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, domin ya mana ƙarin bayani akan illolin wannan tabar ta vape, musamman a ƙwaƙwalwa.
Da gaske ne WHO, wato World Health Organization, ɓangaren lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, sun fitar da magana, bayani, wato report akan vape. Wato vape wani irin sigari ne, ana ce mishi electronic cigarette, da matasa suke amfani da shi, kuma yanzu abin ya zama ruwan dare, kuma ya shiga kusan kowace ƙasa ta duniya. Ya matasa suna amfani da vapes, suna sha kamar sigari, suna ganin kamar idan an tunda ba sai an kunna shi kamar yadda ake kunna sigari ba, bai kai sigari hatsari ba. To a gaskiya ba haka ba ne. Majalisar Ɗinkin Duniya, wato WHO, ɓangaren lafiya kenan, sun fitar da report cewa vape ɗin nan yana da illa kamar kowane irin nau'i na hayaƙi da mutane suke sha. Yana da shi kanshi vape ɗin yana da tobacco a ciki, sai dai ana ganin bai kai, wato tobacco, wato sinadarin da ke cikin sigari kenan, bai kai na sauran sigari ba, amma duk da haka hatsarin iri ɗaya ne, matsalolin da suke da shi ga lafiya iri ɗaya ne. Haka kuma sauran nau'i na abubuwan da ake sha kamar su shisha da sauransu duk suna da matsaloli, don saboda bayan sinadarin sigari akwai wasu sinadarai, wasu chemicals da ake haɗawa da su har suke fidda wannan hayaƙin da ake sha. To bayan illa da abin da ke da shi a lafiyan jiki, don saboda sigarin nan da kuke gani da dukkan nau'i na sigari suna da alaƙa ko direct ko indirect da kusan kowane irin larura na rashin lafiya, rashin lafiya na jiki da rashin lafiya na ƙwaƙwalwa. To haka wannan vape ɗin shi ma yana da shi. Abu na biyu, akwai case na abin da ake cewa addiction, wato dependence kenan. Matasa za su iya dawwama a cikin wannan hali su kasa bari. Har wannan vape ɗin shi ma yana da irin wannan hatsarin. Sannan kuma akwai wani concept da ake cewa gateway. Misali, zai buɗe ƙofa ma wasu abubuwa. Da farko yaro zai ga kamar zai iya dainawa da kansa ko kuma zai iya control ɗin abun nan da kanshi, amma a zahiri in ya fara ba iyawa yake zai yi ba. Zai buɗe ƙofar wasu abubuwan. Yana amfani da vape, a hankali zai fara amfani da wasu abubuwan, sai tabar wiwi, daga nan sai ƙwayoyi, daga nan sai wasu abubuwa, haka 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 har abubuwan sai abu ya faɗaɗa. To idan muka zo ɓangaren ƙwaƙwalwa, duk abin da mutum zai ƙara wa kanshi da ba a kan ƙa'ida ba ya ji wani nishaɗi, yana da illa a ƙwaƙwalwa. Illa na farko da abubuwan nan suke yi shi ne zuwa suke yi su canza asalin halittan ƙwayoyin halitta yadda Allah ya halicci ƙwaƙwalwan ɗan adam. Za su je su canza wa wannan halittan fasali, su canza yanayin shi. Daga nan sai ka ga mutum ya dawwama a kai ya kasa bari. Zai zama duk lokacin da bai samu wannan abun ba zai kasa samun sukuni. Daga nan zai ruɗe, ya fara firgici. Haka za su abu zai ta girma, ya ta girma, kuma zai iya jawo mashi larurori da dama. Larurar damuwa, larurar firgici na tsoro, wato anxiety, har ma ya iya tsokano mashi manyan larurori na psychiatry, na ɓangaren ƙwaƙwalwa.
To amma fa mutane su san cewa ba duk wanda aka gani da larurar damuwa, ko a ce ba duk matashin da za a gani da larurar damuwa ko firgici ko wata larura ta psychiatry ne yake shan wani abu ba. Akwai wanda Allah ne yake jarabar mutum ya ɗora masa. Akwai wa'anda kuma sai sun fara shan wani abu abin ke tsokano musu irin wa'annan larurori. Wanda ma bai bayyana ba, abin da zai iya, tunda ya canza yadda Allah ya halicci ƙwaƙwalwan ɗan adam, zai kai ga mutum baya ma iya tunani, baya iya tashi ya ji yana ma so ya amfani kanshi da wani abu, zai zama amotivated, ba shi da wani abu a rayuwan shi, gaba ɗaya tunanin shi zai koma da wannan abin da yake sha. To tun daga ƙwaƙwalwar aka samu wannan matsalan, za ka ga ga mutum dai mutum ya cika mutum, amma babu komai, baya iya yin komai. Zai je ya tashi, ya ci abinci, ya wanka, ya fita, ba zai iya initiating wani abu a rayuwar shi ba, ya fara wani abu da zai amfani kanshi ko ya amfani al'umma ba. Ba maza kaɗai ba, mata ma akwai matsalolin nan iri ɗaya. Yadda zai shafi namiji haka zai shafi mace, sannan na mace kuma akwai extra, akwai saura. Mace uwa ce, in ta yi aure za ana expecting Allah zai kawo rabo za ta haihu. Idan mace tana amfani da wa'annan abubuwan lokacin da akwai tun kafin ma juna, zai iya kashe mata ƙwayoyin halittan da za ta, irin ƙwai kenan, da za ta iya samun ciki ko ta ɗau juna. Idan kuma aka zo aka samu rabo, mace tana shan abubuwan su sigarin nan da sinadaran da ke ciki, zai iya ma haifar da matsala wa ɗan da ke wannan cikin, zubewan ciki. Yaron akwai intrauterine growth retardation, yaro ya kasa girma. A zo a samu matsaloli ma in ma yaron ya girma ya rayu a ciki, a samu matsaloli, ya zo da matsaloli, jinjiri ya zo da matsaloli iri-iri, a haifi yaro a zo ana ta shan wahala. Hatta ƙwaƙwalwan jinjirin da ke ciki ma, su sigarin nan ko ma wani iri ne, har da vape ɗin nan zai iya affecting ɗin ɗan da ke cikin cikin nan, ƙwaƙwalwan shi, yaro ya taso a gan shi wani iri, ba ƙwaƙwalwa, ba lafiya. Haka yana causing premature haihuwa, kafin yaro ya kai wani lokaci kaga an haife shi, a zo ana ta shan wahala, iyaye cikin wahala, al'umma cikin wahala, shi jinjiri cikin wahala da sauransu. Kuma yana kashe garkuwan jikin jinjirin da ita kanta, mai sunan shi, uwar gaba ɗaya. Wa'annan abubuwan duk ɓangare da ka ɗauka na lafiya da ƙwaƙwalwa da jiki zai iya taɓawa. Ko ciwo mutum ya ji, ciwon nan kafin ya warke, saboda kana shan sigari, kana shan wani vape ko wani abu, sai ka ga an sha wahala da sauransu. To in aka ci gaba za ka ga abin dai da faɗi gaskiya, amma a taƙaice wa'annan su ne matsaloli. To shi WHO sun yi gargaɗi, sun ce kowace ƙasa ta duniya ya kamata su duba yadda za su yi su regulating, as in su yi regulating ɗin yadda matasa suke amfani da wannan vape da sauran abubuwa.
Muna amfani da wannan dama domin kira ga gwamnatoci don su ƙarfafa dokoki domin hana sayar da wannan tabar vape ɗin. Iyaye kuma, yana da kyau ku dinga jan 'ya'yanku a jiki, ku dinga wayar musu da kai akan illolin shan tabar vape da abubuwan da take jawowa. Cututtukan da tabar vape ɗin nan take haifarwa sun haɗa da ciwon daji na baki, maƙogwaro da huhu, sai kuma bugun zuciya. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta ETN, wato Express Television Network.